Karan farko Dauda Kahutu Rarara ya yi magana a dangane da ɓatan mahaifiyarsa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. A karan farko Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi rubutu a dangane da ɓatar mahaifiyarsa, ma'ana dai mamansa, uwa kuma a gare shi wacce take jin kansa kuma shi ma yake matuƙan ƙaunanta. Daidai wannan lokaci dai maganar ta Dauda Kahutu Rarara ta tashi ƙura, inda ake ta cece kuce a kafafen sada zumunta, yayin da ya fito ya rubutu akan cewa, da Allah ina roƙon ku da fatan ku akan cewa don Allah ku fito ku taya ni addu'a a dangane da ɓatan mahaifiyata, mamana mai share mun kukana, akan Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta. Kaɗan dai ake jira dama mutane daga yin wannan magana ta Dauda Kahutu Rarara, kowa sai ya ga cewa da wa Allah ya haɗa ni in ba da Dauda Kahutu Rarara ɗin ba. Kowa sai yake ta fitowa yana faɗan albarkacin da yake bakinsa a dangane da ɓatan mahaifiyar tasa, yayin da waɗansu mutanen suke ganin cewa ai ba a kansa aka fara ɓatan mahaifiya ba, akwai inda da dama mahaifiyarsu ta ɓata, 'yan kidnappers sun ɗauke ta, amma kuma babu wani wanda yake da ƙirjin da zai fito ya ce ya yi rubutu idan da irin halin Dauda Kahutu Rarara gare shi akan cewa Allah ya bayyana mahaifiyar tasa. Shi ai da kunya ma ya fito ya kalli talakawa akan cewa yana buƙatar addu'ar su, bayan da shi ne ya ce a arewacin Najeriya ana da isasshen tsaro wanda ya riga ya wadata, kuma babu waɗansu 'yan ta'adda, da kuma 'yan arewa na godiya akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wanda ya samu ya sa wa aljihunsa kuɗaɗe ya yi shiru ba tare da ya gaya wa talakawa ba. Amma sai a wannan lokaci da aka ɗauke mahaifiyarsa sannan zai ce yana barar addu'a wa talakawa, to babu wata addu'a da zai samu. Wannan martanin da mutane daban-daban suke mayan masa kenan a dangane da maganar tasa wacce ake cewa ƙilu takan iya jawo bauto, shi ma dai a wannan lokaci maganarsa ta jawo masa manya-manyan martani a dangane da ɓangaren yadda ake tunani da ganin cewa Dauda Kahutu Rarara dai babban mutum ne, haka zalika ya saba yin waƙar siyasa daidai da irin ra'ayin rayuwarsa. A daidai wannan lokaci wannan waƙoƙi da ya saba yi barkatai waɗanda suka yi daidai da ra'ayin rayuwarsa sun jawo mai ƙalubale, musamman ƙalubalen hadda na ɓatar mahaifiya wanda kuma aka kasa samun wanda zai mata addu'a akan Allah ya bayyana ta sai 'yan tsirari. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.